Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ɗauki da Imam Hussein alaihi salam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ya ku jama'a, wannan shine Hussein ibn Ali, mafi alhairin kakanni wajen uwa da uba. Kakansa shine Muhammad, shugaban annabawa. Kakarsa ita ce Khadija bintu Khuwailid, wacce ta riga kowace mace imani da Allah da manzansa. Wannan shine Hussein ibn Ali, mafi alkhairin uwa da uba. Babansa ne Ali ibn Abi Talib, ɗan uwan manzan Allah, wazirinsa, ɗan amminsa, wanda ya riga sauran mazaje imani. Mahaifiyarsa kuwa ita ce Fatima bintu Muhammad, shugabar matan duniya baki ɗaya. Wannan shine Husaini ibn Ali. Baffansa shine Jafar ibn Abi Talib, wanda aka yi wa kwalliya da fuka-fukai yana yawo da su a cikin aljanna. Gwaggonsa ita ce Ummu Hani binta Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wannan shine Hussein ibn Aliyu, mafi alkhairin mutane. Kawunsa shine Qasim ibn Muhammad, ɗan manzon Allah. Gwaggonsa ita ce Zainab bintu Muhammad, ɗiyar manzon Allah." Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauke sa a kan kafaɗarsa, ya ce, "Ya ku mutane, wannan shine Husaini ibn Ali alaihi salam. Kakansa da kakarsa suna cikin gidan aljanna, mahaifinsa da mahaifiyarsa suna cikin gidan aljanna. Babu mai matsayi ya matsayin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam."